Yastaghfiru fa yasubba nafsahu. Ya ce mana wannan hadisi an karɓe shi da Yahya ya bani labari daga Imam Malik, ko ya ce ya ban labari daga Imam Malik, bai kawo sunan Yahya a wannan ruwayar ba. Ya ce mana daga Hishami dan Urwa, daga babansa. Shi kuma Hishami dan Urwa ya ji wannan hadisi daga babansa, wato Urwatu kenan dan Zubair. Ya ce mana shi kuma Urwatu ya ji, shi kuma Zubairu din baban Urwatu din ya ji hadisin daga Nana Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mana ita Nana Aisha ta ce manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Iza na'asa ahadukum", idan ɗayanku ya fara gyangyaɗi, fi salatihi, a halin yana cikin sallah, falyarqud, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kwanta ya bacci, hatta ya zahaba anhu nawmu, har sai baccin ya fita ya bar idanunsa. Wato a nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yana nuna mana cewa ana nema wa ɗan adam sauƙi a kullum, ba wahala ake nema mara. Duk lokacin da kaga ɗan adam ko mun sansa da ibadar Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah ƙoƙari suke su nema ma wannan bawan sauƙi. Ko da bawan zai ta iya bakin ƙoƙari ya yi ƙoƙarinsa, amma dai ana nema masa sauƙi ne, ba ba a so ya yi ibada ba. Ana so ya yi ibada, amma dai ana nema masa sauƙi. A nan wurin abin da za mu gani, Allah subhanahu wa ta'ala shi ake bautawa, amma Allah ya san cewa bai taɓa halittar wani bawa mai himmar bauta kamar Annabi Muhammadu ba. Amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kansa Allah yake ce masa: "Ya ayyuhal muzammil, qum al-layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila." Har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Allah ya dora masa yin tahajjud, ya dora masa yin qiyamul layli, Allah ce masa yayi: "Qumil layla, ya ma'aikin Allah, ka tsaya duka daren." Sai Allah ya ce: "Illa qalila", sai dai an rage wani sashi, ba sai ka cika shi ba. Saboda me? Da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ɗan adam, ya haɗa ɗan adam da wani abu da ake cewa bacci. Wanda wata rana an tambayi Sayyidina Ali ɗan Abi Talib karramallahu wajhahu, aka ce wa Sayyidina Ali: "Yanzu a duniya akwai abin da ya fi dutse ƙarfi?" Sayyidina Ali ya ce: "Lalle akwai." Aka ce: "Menene ya amiral mu'minina?" Ya ce: "Abin da ya fi dutse ƙarfi shine ƙarfi." Aka ce masa: "To shi kuma ƙarfe akwai abin da ya fi shi ƙarfi?" Ya ce: "E, wuta ta fi ƙarfe ƙarfi." Aka ce masa: "To ya amiral mu'minina, ita fa wuta akwai abin da ya fi ta ƙarfi?" Ya ce: "Ita ma akwai abin da ya fi ta." Aka ce: "Me ya fi ta?" Ya ce: "A ruwa, ruwa ya fi wuta ƙarfi." Sai aka ce: "Shi fa ruwa akwai abin da ya fi shi ƙarfi?" Sai ya ce: "Akwai." Aka ce: "Menene?" Sai ya ce: "Iska." Domin da yawan ruwa za ka ga tana kaɗa shi, ko jirgi ne a kansa yake tafiya, za ka ga iska tana iya canza masa direction. Sai aka ce masa: "To ita kuma iska fa me ya fi ta ƙarfi?" Sai ce: "Ɗan adam." Duk ƙarfinta sai kaga ya haɗa wasu abubuwa da za su ɗaure ta ko su riƙe ta ko su hana ta yin tare. Aka ce: "Shi kuma ɗan adam me ya fi ƙarfinsa?" Ya ce: "Bacci." Duk ƙarfin mutum sai kaga can an jima kaga yana risawa, yana risawa, yana gyangyaɗi. Can ka ɗan kawo fulo sai ka ga ya kwanta. Aka ce shi kuma, ko da yake dama iya baccin muke magana, bari mu tsaya akan batun baccin. To a nan gurin kun ga Allah ake bautawa, amma Allah subhanahu wata'ala shi ya ba da sauƙin Annabi Muhammad kai ya dinga tsayuwa full daren, domin wani lokaci za a iya takura. To a nan Annabi da Allah subhanahu wata'ala yake ce masa: "Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha." Annabi sai da ya kai idan yana qiyamul layl har kafafun kumbura.
Kaga yana ɗan daga ɗaya, in ya ba da nauyinsa akan wannan, can anjima sai ya dawo kan wannan ya ba da nauyinsa a kanta. Sai Allah ya ce taha ya nan ɗin ɗa'il arda ne, kamar yadda a alƙadi Iyad ya ce. Allah ya ce wa manzon Allah, ka taka ƙasa ya Muhammad, ba mu saukar da alƙur'anin nan don ka sha wahala. Eh, an saukar ma don ka ƙara ibada kuma ka samu nutsuwa, ba don ka sha wahala. To kun ga a nan annabi ma Allah yana ce mar wani abin ya sassauta, ballantana mu da ba mu kai manzon Allah. To annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mana idan ɗayanmu yana ibada, kun san cikinmu akwai jarumai wanda gaskiya yanzu ne kaɗan ne, mafi yawansu sun ƙare. Ka san sai ka haɗu da batirin da ya fi naka ƙarfi kake yin caji. Idan batiri ya yi low, sai ka zo ka jona wayar ka, yaya za ta samu wani percentage? Ba za ta samu ba. To mafi yawa idan kana jingina da wasu shehinai bayan Allah masu ibada, to kullum ibada burge ka za ta yi, za ka dinga ƙara riƙe ta. Daga lokacin da aka ce kuma ka haɗu da wayannan wanda batirin su bayi da caji, to kullum ƙara kasala za su haɗa ka da ita. Shi ne za ku ji wani mai baiti yana faɗa, yana cewa alwal qalili ila al-jalil sari'atan kal jamri yudau fi ramadi fatuhmad. Yace ka guje wa wanda kasancewa kansa baya ja, ka je ka haɗa abokanta da wanda yake da kaifin ƙwaƙwalwa. Yace domin duk mai basira idan ya zo cikin jakunai ya zanna, sai kaga kamar gaushi ne da aka ɗauko aka turmusa shi a cikin toka. Idan ka samo gaushi mai ci yana kan zafinsa, sai ka zo kawai ka buɗe wata toka ka jefa shi a tsakiyarsa. In Allah ya yarda, za ka kewaye wani lokaci za ka samu shi ma gaushin ya mutu. To idan ka zanna a jikin wanda ba su da himmar ibada din, ba za ka kai labari ba. To sahabban ma abin da yasa suke da sha'awar ibadar kullum suka samu ƙarfin lamarin, batirin Annabi Muhammadu kullum caji yake ba su. Don haka kullum yasa suke ƙoƙari. To a nan sai annabi ya ce mana idan ɗayanmu yana ƙiyamun laili, sai ya ji bacci ya dame shi har ya fara gyangyaɗi. Annabi ya ce to ya kwanta ya ɗan bari har sai kaifin baccin ya tafi daga idansa. Manzon Allah ya ce fa inna ahadakum, domin ɗayanku, iza salla wa huwa na'is, idan ya ci gaba da sallah a halin yana gyangyaɗin nan, la yadri, annabi ya ce bai sani ba, la Allahu ya zahabu yastaghfir, ba mamaki shi a zuciyarsa ya tafi yana ta istighfari, ya tafi yana ta istighfari. Manzon Allah ya ce fa yasubba nafsahu, ƙarshe sai ya bar istighfarin ya dawo yana zagin kansa bai sani ba. A mai bacci ya san me yake yi. Mafi yawa ba sai ka yi wani abun ba a bacci sai ka jin an tashi ana faɗa maka, sai ka dinga cewa kai baka ma san ka yi ba. To abin da ake nufi a nan gurin, kar ya je tun yana burge Allah har ya dawo ya je ɓata wa Allah bai sani ba. Duk mutumin da ya miƙe cikin sallah ya kama zagi, yaya? Ai sabawa ce. Wannan wanda ya takura kansa ya je yanzu, wannan masu tahajjud za su iya shiga, masu ba tahajjud ba, eh dai duka biyu, masu tahajjud da masu itikafi za su iya shiga cikin wannan gaba. Masu tahajjud za ku ga da yawa idan aka je aka samu wani buna, idan ya riƙe musu, kun san irin sabon bunonin nan sun fi jin kaifin Qur'anin a kwakwalwarsu, saboda su lokacin tilawa ta zanna. In ya kama yi yake yi yake yi yake, ba sa ba sai kaga mutane ƙarshe sun fara, kaga mutum yana layi ana taro shi cikin sahu saboda bacci. Na biyu, da yi itikafi shi ma ya ba a hankali ya ibada yadda zai iya, kar yayi yadda zai zo ya shiga damuwa. Yawwa, wallahu a'lam. وحدثني عن مالك عن إسماعيل بن أبي حكيم أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع امرأة من الليل تصلي، فقال: من هذه؟ فقيل له: هذه الخولاء بنت تويت لا تنام الليل. فكره ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى عرفت الكراهية في وجهه، كراهية في وجهه. ثم قال: إن الله تبارك وتعالى لا يمل حتى تملوا.
Ukhlafu min al-amali ma lakum bihi taqa, wallahu a'lam. Yace mana wannan hadisi ya bani labari daga Imam Malik, daga Ismail dan Abi Hakim. Imam Malik ya ce labari ya same shi, lalle manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ji wata mata, imra'atan min al-layli tusalli. Annabi ya ji wata mata da daddare tana sallah. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ji wata mata da daddare tana sallah. To a nan gurin ya ji ta tana sallah. To Annabi da ya ji irin himmata da ƙoƙarinta yadda ya bayyana gare shi, faƙala, sai Annabi ya ce, "Man hazihi? Wannan ko wata mata ce mai yawan wannan kiyamun laili?" Ya tambaya, wata mata ce mai wannan ƙoƙarin, wace ce ita? Sai aka ce ai hazihi alkaula'u bintu Tuwaiti. Aka ce ai wannan ita ce a babu da Haula'u, babu da ba Haula'u ba ne, Haula'u bintu Tuwaiti. Wata baiwar Allah ce daga cikin sahabban kamata wanda ake ce mata Haula'u yar Tuwait. Ai la tanamul laila, ya ma'aikin Allah, ai ita saboda san ibada idan ta zo ta kafa ƙafafunta a ƙasa ta fara ibada kamar tun ƙarfe 10 haka ko ƙarfe 11 ko kuma ka ce tun 12. Idan ta fara tana yi, tana yi, tana yi, ta yi, ta yi sallama, ta yi, ta yi sallama, kawai ita har sai an kira asuba. Ita ba ta ma bacci, ba ta baccin dare kwata-kwata, kuma ba na rana ɗaya ba ne, kullum haka, kullum haka, kullum haka. Kai, ya muka gani? Idan kai ne ka zo kana koyar da aiki, sai aka ce maka ai ga mutane sun dausanta a aikin, yi suke yi kaman ba gobe, ai daɗi zai yi kaman ya lulluɓe ka ko? To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya san duk ɗan adam ɗin da ya ɗauki abin da ba zai iya ba, a ƙarshe zai daina. Wannan shine abin da Luqmanul Hakim yake gaya wa ɗansa, ya ce ya ɗana, kar ka ɗauki abin da ba za ka iya ba. Ya ce domin duk wanda ya ɗauki abin da ba zai iya ba zai gaza. Ya ce ran da ya gaza zai daina. Sai ka ɗora wa kanka cewa kullum da daddare, kullum da daddare za ka dinga yin sallah raka'a 100 kullum. Kullum sai ka yi raka'a 100. Insha Allah wata ran idan gajiya ta yi gajiya, ba mamaki raka'a biyu ma ba za ka iya yi ba. Kai ba gajiya ba ma, haka kawai shaidan zai zo ya matsa maka, ka takura wa kanka, ka kaza, ka kaza, ya cire ma abu. Amma in ka ɗauki yadda za ka iya fa, ka samu sauƙi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji haka, maimakon ya yaba, fakariha zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana Aisha ta ce sai manzon Allah ya nuna bai ji daɗin hakan ba, hatta urifatil karahiyatu fi wajhihi, har sai da aka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya son haka. Dan me za ta dinga qiyamul layli tun farkon dare har ƙarshen dare ba za ta kwanta ba? Gani ni da na kawo aikin qiyamul layli ma ina kwanciya. Za ta wuce Annabi Muhammadu ne? Wane ita?
Wane mutum?
Ba za a taɓa yin wanda zai taro shi ba, ba ballantana ya wuce shi. To kun ga a nan, idan har ƙiyamun laili ka ce za ka ɗauka wa kanka yau idan ka tashi da daddare tun farkon dare ba za ka kwanta ba har ƙarshen dare, kullum haka, kullum haka, Annabi baya so. Amma idan dan yan wasu ranaku ne ba kullum ba, ka ɗauka ka ce ba za ka kwanta ba gaba ɗaya a daren, ai akwai ranakun da za ka zaɓa kai bacci, wannan ba matsala. Amma a ce kai ka daina bacci da daddare, Annabi baya son haka. Saboda shi Annabi yana so, ya ce inna Allaha yuhibbu min al-amali ma dawama sahibuhu alayhi. Allah yana son aikin da za a dawwama ana yi. Annabi ya ce wa in Allah kuma ƙarancin sa. To idan aka ce kai kuma ka nace kullum kullum mai yawan za ka yi, to wata ran za ka gagara ɗan kaɗan ɗin ma.
Don haka annabi sai fushi, bai ji daɗin hakan ba. Ana Aisha ta ce har sai da aka fahimci hakan daga fuskarsa. Su maƙala, sannan annabi ya ce, inna Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, la yamallu, ba zai kosa ya gaji da ba lada ba, hatta tamallu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce har sai kun kosa. Menene yake nuna mana ba za ku, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kosa ba har sai kun kosa? Duk ibadar da za ku, duk yawanta, Allah subhanahu wa ta'ala yana da wani adadi na lada da ya dace da wannan ibada zai bayar. Kun ga a ƙarshe idan Allah subhanahu wa ta'ala za ka yi ya baka, za ka yi ya baka, in baka gaji ba Allah ba zai gaji ba, in baka gaji ba Allah ba zai gaji ba, za a yi ta yi. To shine annabi yake nuna mana cewa mu masu gajiya mu ba a hankali, dan wanda muke yin aikin yake ba da sakamakon ba zai gaji ba, ba zai kosa ba, zai ta yi, zai ta yi, zai ta yi in mun yi. To sai mu ɗauka mu dinga yi. Idan muka ɗauka muka dinga yi a hankali a hankali, sai mu ta samu kuma mu daɗe muna yi. Ba mu ɗauka a mutum ya cika cikinsa da nama, ya yi abin da Bahaushe yake cewa ci ɗaya kumburin ciki. Ka ci, ka je ka ɓarke da zawayi ko wani abu, ina riba? Babu. Kamin da ake buƙata ka ɗauki abin da za ka iya ka daɗe kana yi. Shine muka ce hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana son aikin da aka dawwama ana yi ko mun karancinsa. Inna Allah yuhibbu min al'amali ma dawama sahibuhu alaihi wa in qalla. Don haka a wannan lokaci ana son aiki ka ɗauke shi gwargwadon yadda za ka iya shi cikin jin daɗi da nutsuwa, wanda har tsawon lokaci za ka jure kana yi. Wanda wannan shine hikimar shehunanmu ta ba mu tsarin aikin ɗariƙa. Ba za ka taɓa jin wata ɗariƙa da za a ce ma wurin ta kullum salatin annabi duk zama ɗaya 1000 za a yi ba. Duk zama ɗaya 1000 za a yi, duk zama ɗaya sai an yi 1000. Ai, idan aka ce za a yi 1000 da safe, 1000 da yamma, 1000 da daddare, ai wannan kadai zai sa mutane da yawa su ci kai ba za su iya ba. In sun fara ma za su bari. To amma da aka ba mu wannan mai saukin 100 da safe, istighfari, salati 100, la ilaha illallah 100, a dawo da yamma ma za a yi 100 la ilaha illallah, istighfari 100, salatin annabi 100, dare shiga a yi wazifa, salatin annabi, a istighfari 30, a salatin annabi 50 ko a la ilaha illallah 100, jauhara 12. Ai za mu ga da yawa ba sa jin wahala. Amma daga lokacin da aka ce a jauharar ma za a ja kafa 500, kun ga ba mamaki ina kai kayi bacci ka farka ba baka gama ba. To idan aka ce za a ɗauki aiki mai yawa zai ba da wahala. Don haka a nan gurin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana, mutum ya ɗauki abin da zai iya, kar ya zama a ya ɗauki abin da ba zai iya ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a iklafu min al'amali ma lakum bihi taqa. Manzon Allah ya ce ku ɗora wa kanku aikin da kuke ganin za ku iya, kar ku ɗauki abin da kuke ga ba za ku iya ba. Lalle in kun ɗauki abin da ba za ku iya ba, abin zai zo ya fi ƙarfin ku. Sai kuma da a ce ka fara ka watsar, gara ma a ce baka fara. Amma a ce ka fara ka jure, akwai wata garaɓasa. Garaɓasar da take ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mala'ikun da suke rubuta aiki suka sauko duniya, suka zo suka ga wani bawa da ya saba kullum aikinsa kaza da kaza, kamar dai tsarinmu na ɗariƙan nan, kullum istighfari tsakanin safiya da yammaci ana samun 200 da wani abu, salatin annabi ana samun 200 da wani abu, la ilaha illallah ana samun wajen 300, Idan sun saba kai wannan aiki, sai suka je su suka koma wata rana su ce wa Ubangiji, ya Allah, bawan nan na da ya saba aikata kaza da kaza, yau fa mun same shi ka sa shi cikin dabaibayinka, yau ba zai samu damar aikata abin da yake ba domin yana cikin jinya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai Allah ya ce wa mala'iku, uktuba li abdi ma kana ya'malu kulla yawm, rubuta wa bawana abin da ya saba kullun yana yi. Kun ga ashe mu yan dariƙa, duk ran da aka ce mun samu wani tasgaro ba mai aikin ba saboda wata larura, to za a rubuta mana kamar mun yi. Wannan kai ma sai ka dage ka samu wani aiki mai kyau da za ka jure kullum ka rinka yi. Mun za ka iya ka shiga ɗariƙar ka karɓa, to insha Allah kuma rabbi sai ka ga kai ma duk ran da baka yi wannan aiki ba sai a rubuta ma kayi. Wannan ka samu nasara mai yawa. Kuma har idan ka rasu haka za a yi ta yi ta rubutawa. Kun ga akwai nasara da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A za mu haƙura haka nan mu tsaya saboda yanayin lokacin sallah. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.